عليما حتى كثر فيهم العلماء والحفاظ. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Za mu ci gaba da sana'armu wadda muka fi kwarewa cikinta, ita ce mahabbatin rasuli sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A Maulana Shi Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu warḍahu annabi amin yana gaya mana ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, bayan ya ƙare gaya mana wato irin kyawun halittarsa. Dama kamar yadda muka faɗa, an raba dama kamar yadda muka faɗi cewa ita wannan wato wannan kasida, wannan harafi a barkun ba da, wato rabinta tana magana ne akan kyawun halittar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Rabinta kuma yana magana ne akan kyawun ɗabi'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Shehu radiyallahu anhu ya gaya mana irin kyawun halittarsa, bai bar mu ba har gashi sai da ya gaya mana yadda gashin yake, da yadda ƙwayan idan yake, da yadda gashin makirtai yake, da yadda gashin gira yake sallallahu alaihi wasallama. Har ya gaya mana ma yadda tafin hannunsa yake, da yadda yatsunsa suke. Ya gaya mana sallallahu alaihi wasallama mutum ne mai matsakaicin tsawo, ba dogo ba ne, ba gajere ba ne, ba mai jiki ba ne, ba ramamme ba ne, amma ya fi kusa ya zuwa wato tsawo, kuma ya fi kusa ya zuwa jiki sallallahu alaihi wa sallama. To shi ne a jiya Shehu radiyallahu ya sauko da mu yana gaya mana irin ɗabi'u da halaye na manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ya ce wa alam khalqillahi adam khalqihi minan nasi akha bal minan nasi ashjahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama wato ya yi karatu a halar Ubangiji. Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine malaminsa, saboda haka ya wadata halitta baki ɗaya da kyawawan ɗabi'u. Wa qad wasi'a al-aqwama hilman wa bastatan wa saru sawa'an fihi wa huwa lahum abu muhibun idza laqaytahu an badihatin wa imma tukhalidhu fa hulmun muhabbabu sallallahu alaihi wa alihi sallama. A shi ya ce adal khalqi shine mafi adalcin halittar Allah. Har muka kawo misalai akan irin adalcinsa, har abin da Zulkuwaisaratu la'antullahi alaihi ya masa sallallahu alaihi wa alihi sallama, wanda idan wani aka yi wa to hankali sai ya tashi a wannan mazauni. Babban mutum mai kamala mai daraja wanda kowa ke ganin kimarsa, annabin Allah manzo cikamakin annabawa, ya yi rabo wani ya tashi ce ba ya adalci ba cikin jama'a, amma annabi hankalinsa bai tashi ba. Da aka yi rabo abin da yake cewa idil wallahi inna hadhihi lakismatun ma udila fiha adil adil. Ya ce wallahi ya rantse da Allah wannan rabo da annabi yayi wai rabo ne wanda ba a yi adalci a cikinsa ba, wa ma urida fiha wajhullah, ba a nufi zatin Allah da wannan rabo ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wai haka kagan wani ya ce ni kake gaya wa haka, kaga almajirai sun tunzura, sai sahabbai sai hankali ya tashi, sai a fara dukansa, masu takubba kuma su zaro. Amma annaba hankalinsa a kwance saboda adalci. Bai ce ni kake gaya wa ban yi adalci ba, baka san ni ina magana da Allah ba, baka san mala'ika Jibril na zuwa wurina ba, baka san a sai ce wai haka, amma kai canka faman yi adil, wani zai adalci in lam adil, idan ni ban yi adalci ba, khittu wa kasirtu in lam adil, na tabe kuma na yi asara in har ni ban yi adalci ba. Sallallahu alaihi wa alihi sallama. Shine shi ya ce a rabu da maganar Zulkuwaisa, annabi shine a adalu khalqin lahi, shine mafi adalcin halittar Allah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama.
Minan nasi.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am, da sunan Allah mai rahama mai jin kai.
وصلى الله على النبي الكريم.
Tsiran Allah ya tabbata masa annabi wanda yake mai girma.
من الناس أسخى.
Ya ce to ba adalci kurum ba. Shi ya ce kaga ya fi dukkan halittar Allah juriya. Annabi ya fi dukkan halittar Allah haƙuri. Annabi ya fi dukkan halittar Allah yafiya. Annabi ya fi dukkan halittar Allah rangwame. Annabi ya fi dukkan halittar Allah sassauci. Sallallahu alaihi wasallam. Sannan zai ce to kuma ka sani ba, annabi ya fi dukkan halittar Allah adalci, bayan Ubangiji babu adali kamar annabi. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya ce to banda adalcinsa kuma ya fi dukkan halittar Allah baiwa. Shi ne mafi kyauta daga mutane gabaki ɗaya. Ana samun masu kyauta a mutane, amma manzo Allah shi ne mafi kyautar su. Annaba masu kyauta ne, manzanni masu kyauta ne, waliyai masu kyauta ne, salihan bayi masu kyauta ne, amma manzo Allah shi ne askhaminan nasi, shi ne mafi kyauta daga mutanen duniya baki ɗayansu. Sallallahu alaihi wasallama. Shi yana masa kirari wa ashabumu nafsan lada kulli maganin. Sayyidina Ali karramallahu wajhahu radiyallahu ta'ala yana sifanta shi, ya ce kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwadan nasi kaffan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine mafi baiwar mutane tafin hannu. Abdullahi ibn Abbas yana cewa kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwadan nasi bil khairi, ajwadan nasi bil khairi. Manzo Allah shine mafi baiwar mutane a wurin bayar da alkhairi. Sannan sayyidina Anas ibn Malik yana cewa lam yus'al Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shay'an qattu ala al-islam illa a'dahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a taɓa roƙonsa wani abu ba a bisa musulunci sai ba ce ya ba shi. Minan nasi askha. Wato wani mutum ya taɓa roƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa riga mai kyau, riga mai tsada. Ya fito gida, balaraban ƙauye. Annabi ya fito yana kamshin nan nashi. Yadda ka san sahabbai su yi tafi. Kawai balaraban ƙauye nan daga ido ya ce cika amma ka kyau. Ina ma kamar rigar nan. Annabi ya ce jira ni. Manzo Allah ya shiga ciki ya cire ta, ya ninke ta, ya saka a wani abin nan ya kawo ce gashi. Shi ko ya ta godiya, sahabbai ko suka dinga hararsa. Daga sa rigar, babbar riga ce mai kyau, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga cewa ina ma ka ban kai rigar na ta burge ni, ina ma ka ban, annabi ce jira ni. Ya shiga ya cire ya bashi. Ummul mu'minin sai da Aisha Allah ya kara mata yadda tana cewa ma su ila nabiyyu sallallahu alaihi wasallam shay'an qattu famana'a. Ba a taɓa roƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani abu ba, ko mun kankantar shi ko mun girman shi, sai ya mika, sai ya bayar. Sannan Aba Usaidin Malik ibn Rabi'a yana cewa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam la yamna'u shay'an yus'al. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance bai taɓa hana wani abu in an roke shi. In dai an roke shi to zai miƙa kawai. Anas ibn Malik Allah ya kara mar yadda yana cewa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam la yaqulu li shay'in yus'alu la. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ba a taɓa roƙon shi wani abu ya ce la la a'a ko babu. Shi ne shi ka minan nasi akha, minan nasi akha. Wannan babban annabi, wannan babban manzo ya fi dukkan mutane baiwa da kyauta. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana rabo, ka san in yana rabo kyansa karuwa ki, in yana kyauta za ka ga fuskarsa tana haske, yana jin daɗi, yana shi kai da aka ba baka fi shi jin daɗi da ya baka. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka ga mu yanzu zaka bayar, zaka dinga jin wani kunci, ka ji wani damuwa, ka ji shaidan yana jajjan ka baya, kar ka mika. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam in yana bayarwa daɗi yake ji. An taɓa kawo masa kuɗi mai yawa, ya sa aka kawo tabarma aka shimfiɗa, ya zube kuɗin, Din aiki na miƙawa, din aiki na miƙawa. Wasu ma an ba su sai su sake kewayowa. Sabai suna wannan an ba shi, annabi yana cewa kai ma in kana so kewayowa ƙara. Haka ya rabar da kuɗin, bai shigar da ko kwandala gidansa sallallahu alaihi, kuma ana buƙata. Amma saboda yana kallon duniya da gefen gidansa na hagu bai shigar da kwandala ciki ba. To yana ƙara rabo sai ga wani talaka nan a guje a guje, ya Rasulullahi ban samu ba. Sai manzo Allah ce ma indi shay'un walakin itta alayya fa idza ja'ana shay'un qadaina. Yace zuwan da komai na bayar ya kare, amma je ka abin da kake so ka je ka ci bashin, Allah ya kawo wani wata falala zan biya. Dan Allah ka je wata wani kyauta ba nan ruwa zai wannan. Wai kai bayar ka bayar, wani ya zo daga baya bayan ya kare kuma ka ce wai je ci ma bashi. Shi ne sai na Umar ran sai fashi. Sai ce ya Rasulullah ma kallafaka Allah ma la taqdiru alayhi. Ya makin Allah sallallahu alaihi wasallam, ka sauka ga kanka, Allah bai dora maka abin da baka da iko ba. Ka bayar ka bayar, wannan mutumin ya zo a ga mar ya kare ma kai tashi. Manzo Allah sai ya canza fuskarsa sai ga Umar ya yana nema ya kori mutum. To da annabi ya canza fuskarsa har aka gane bai ji daɗi ba, sai wani balarabe yana gefe sai ya ce ya Rasulullahi antik wala takhaf min zil arshi iklala. Ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ta bayarwa, kai ta ciyarwa, kar ka taɓa jin tsoro matuƙar taskar ubangijin al'arshi ba ta karewa. Sai kawai ya wayo sai da fuskar annabi ta haske, da ya kalli mutum sai ya ce bai zalika umirtu. Ka amma kamar ana ma wahayi yadda ka faɗan nan haka aka umarce in ta bayarwa, yadda ka faɗa haka aka umarce in ta bayarwa. Shi ne shi wace minan nasi akha sallallahu alaihi wasallam, shi ne mafi baiwa daga mutane baki ɗaya. Tafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam girgije ne, tafinsa girgije ne na alkhairi, sannan hannunsa kuma ruwan sama ne, ruwan sama ne na baiwa. Kai bar ma dai annabi ya fi girgije, ya fi ruwa zubar da baiwa, ya fi ruwa saurin gaggawa zubar da baiwa. Kuma annabi bai da lokaci wurin baiwa, amma ruwan sama yana da lokaci sai damuna. In damuna ta wuce sai ka ji ɗin. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba bazara ba damuna, ko da yaushe baiwa yake ko sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a rayuwarsa gaba ɗaya bai san la ba, la bai san ta, sai dai a tahiyya kawai, ashhadu an la ilaha illallah. Amma an ba wannan ba, annabi bai san meye la ba. Shi ne har wani mawaki ke masa kirari ya ce wai ma qala la qattu illa bi tashahhudihi laula tashahhudu kana Allahu na'mu. Manzo Allah bai salla ba sai dai a tahiyyarsa, ba dan tahiyya ba. التحيات لله، الزاكيات لله، الطيبات الصلوات لله، السلام عليك أيها النبي har zuwa ƙarshe. To da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai salla ba. Ashhadu an la ilaha illallah shine kawai wurin wannan la nan ne zaka yi ta fitowa bakin manzo, amma ba wai a zo a ce ana nema ya ce la ba. Idan babu shiru za yi, to kai za ka gane sauran. In ko akwai ko ba yawa ne, ko iyakar shi kenan a gidan za ka ko a baka a ce je ka. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya wadata mutane, ya wadata mutane da baiwa. Bai taba koran almajiri ba, bai taba koran maroki ba, bai taba koran mabukaci ba, bai taɓa koran mabukaci ba. Shi yasa muke tausayin gwamnati kuma muke tausaya kawunan mu, saboda mu masu biyayya ne gare ta, kuma mun lura tana so ta tsokana Ubangiji. Idan ubangidanka ya tsokano wanda ya fi ƙarfinsa, har kai ma ka shiga uku. To gwamnati tana so ta tsokano Ubangiji, koran almajirai da wulaƙanta su.
Manzo Allah yana son su, wa ma haqqan miskina yad'u jami'ahu wa billahi maula al-khalqi zal khalqi yajma'u. To ga yau an waye gari shugabanninmu ba sa son almajirai, ko da ke har yanzu mu ba mu gane ba almajiran ne ba sa so ko kuma karatun alkur'ani ne ba sa so. Allahu alam. Da suna kusa ne sai su ba mu amsa, amma ba mu san wanne ne ba sa so ba ciki, almajiran ne ba sa so ko karatun alkur'ani ne ba sa so. Kuma amma mu muna gani musulmai ne ai. To Allahu alam. Ko da ke wai larabawa suna cewa man jalasa janasa, zama da madaukin kanwa yana kawo farin kai. Idan mutum musulmi ya saba zama da arna, ya saba zama da Yahudawa, har suka burge shi ya ji daɗin su ya natsu da su, to sunansa ne zai zama na musulmi, amma aikinsa zai zama irin nasu. Allah ya kiyaye. Muna roƙon Allah, Allah ya gyara, Allah ya gyara. Mu masu biyayya ne a koda yaushe, amma muna buƙata, muna roƙo gwamnati ita ma ta yi wa Allah biyayya yadda muke mata biyayya, ita ma ta girmama Ubangijinmu wanda ya halicce mu, domin girmama bawan Allah girmama mahaliccin bawan ne. Wannan shine gaskiya. In ka girmama ɗan mutum ka girmama shi. In ka girmama ɗa ka girmama ubansa. In ka girmama bawa ka girmama ubangijinsa. To manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam bai taɓa koran almajiri ba, bai taɓa koran mabukaci ba, bai taɓa koran maroki ba. Ya wadata mutane da baiwarsa sallallahu alaihi wasallama. Wato baiwar annabi a wadace, tafin hannunsa a buɗe, kirjinsa a yalwace, ɗabi'arsa a sauƙaƙe, kuma fuskarsa a sake. Ko da yaushe fuskarsa a sake. Kuma annabi bai taɓa yin gori ba. Ba mu muka mai da kai haka ba, da ba gunki kake bauta ba, da ba kaza kake ba, ba mu ne muka baka ba, ba mu ne a'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya yin baiwa. Har ma mawaki yana cewa wai tarahu idza ma ji'tahu mutahallilan ka annaka tudihi alladhi anta sa'ilu. Sallallahu alaihi wasallam. Wai idan ka zo da maula, ka zo kai maula, gidanka ba abinci, yarka za ta yi aure, matarka ta haihu, an kore ka gidan haya, za ka biya kuɗin haya, kuɗin da sauran kuɗin bukatu. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai bari wani ya ji ba, sai ya shigo da kai ya je ɗauko ya baka. Idan yana gama baka wani ya shigo, in yi wani irin murmushi da annashuwa, to sai wanda ya shigo ya ɗauka kai ka bashi. Ba zai taɓa yi wa annabi ya ma baiwa wani ya shigo ya gane cewa ya baka wani abu, sai dai iya zaton ko kai ka kawo annabi wani, saboda daɗi da za a daina ji da annashuwa da walwala da murmushi. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shine shi ce minan nasi asqa, kaji wanda ya fi dukkan mutane baiwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi dukkan mutane yawan kyauta. Na
بل
shi ce kai bar wannan zancen.
من الناس أشجع.
Shine mafi jarumtaka, mafi sadaukantaka daga mutane baki ɗaya. Idan ka ga annabi a fagen daga za ka ɗauka kurman dutse ne kafaffe, wanda bai san ruwa ko iska ko rana ba, ko da yaushe yana wurin. To idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a gida za ka gan shi ana ta abubuwa, ana ta ga haƙuri, ga saukin hali, ga idan ya daura ɗamarar yaki ya zo fagen daga, to za ka ɗauka kurman dutse, la ya tazahza'u wa la ya tazalzalu wa la yakhafu at-tahdid wal wa'id. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an zo fagen daga baya raurawa kuma baya girgiza, baya tsoron tsawa ko narko. Wai a ce kafirai sun fi yawa su zo da yawa, annabi ba zai ji ɗa a zuciyar shi ba. Ko kuma ya ga manya-manyan makamai ana ɗaga su, manzo Allah ba zai ɗan a zuciyarsa ba. Ko kuma a ce ai su wani jaruman duniya sun zo da wani da annabi ba zai ɗan ba. Makami ko yawa ko ƙarfin jarumi bai gigita annabi sallallahu alaihi wasallam. Za ka ga yana jin yaki, yana jagorantar yaki da ransa mai tsada, ran da ya fi kowane rai. Falam ya ta ruhun misla ruhi Muhammadin. Yana kutsa cikin koran mutuwa da rayuwarsa. Fa ya lahu min imamin ma ashja'a Madalla da shugabanmu wanda Allah bai sadauki irinsa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ash-shuja'ul faridu was-sindidul wahid alladhi kamara fihi sifatu ash-shaja'a wa tammat fihi sajaya al-iqdam wa quwwatul ba's. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine gwarzon sadauki makadaici wanda duniya bata taɓa yin irin shi ba, kuma za ta taɓa yin irin shi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo a duniya shi kaɗai ne, kuma ya zo iske mutane masu kama da dabbobi wurin kai farmaki. Larabawa ga ƙarfi, ga jarumtaka, ga taurin kai, ga naci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna tsakiyar bautar kuma aka ce musu Allah ne. A cikin waɗannan mutane aka yi ta gwagwarmaya, aka yi ta gwagwarmaya har annabi ya cinye su gab. Ya gama da ƙasashen larabawa a cikin shekarun da ya yi. Ya shekara 40 aka aiko shi. Ya shekara 10 a Makka yana kira zuwa ga Allah. Ya shekara 13 a Madina. Nawa kenan? 63. To ka lura a cikin shekara 23 duk duniya ba lungun da ba ji labarin shi ba. Duk duniya. Ka duba annabi Nuhu alaihi salatu wasallam shekara 950 yana yawa wa'azi, amma har yanzu ma akwai inda ba ji shi ba. Ba wai tun a lokacin shi ba, har yanzu ma akwai inda bai kai ba. Ka duba annabawa duka shekarunsu, a ga mai shekara 600, 700, shekara 1000, amma annabi gaba ɗaya rayuwar shekara 63 yayi. Amma babu lungun ɗakin da ba ji labarin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya karaɗe ko ina. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana gabatar da kansa zuwa ga mutuwa da shi da sahabbansa masu girma, baya tsoro, baya razana, baya firgita. A tarihinsa sallallahu alaihi wa sallama ba a taɓa ana yaƙi ya juya baya ba. Gabai ke kurum, gabai ki, gabai ki haka ne, kuma haka jininsa suke. Sayyidina Hamza Allah ya kara mar yadda, an ce bambancinsa da Sayyidina Ali, idan yana yaƙi baya waige, bai kallon dama da hagu, kafaran da ke gabansa kawai yake yankawa kamar kabewa, tafiya yake kawai. Sai sa aka mamaye shi aka jefe shi da mashi. Dan ko shi washin da aka nemi ba sai na Hamza kawai aka nemi kashe ba, har da Sayyidina Ali ya ce wallahi ba zan iya wannan. Ya ce wannan, ya ce mutum kamar walƙiya yana gaba yana faɗa, in ka biyo mai ta baya sai ka ɗauka dama kai yake fuskanta, in ka biyo mai ta dama ko ta hagu za ka ɗauka ya san da zuwanka. Ya ce wannan ba ruwa na shi. Hamza dai shi ne wanda in yana yaƙi ma rufe doki, idan sa rufewa yake saboda fushi. In sai na Hamza ya fushi idan shi za ka bai gani duka kuma in yana yaƙi, amma sai na Ali yana duka idan yana ƙara buɗewa, yana ƙara hangi ta ko'ina. Karramallahu wajahu wa radiyallahu ta'ala anhu. To manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama bai taba juyawa da baya ba ana yaki, sallallahu alaihi wa sallam. Shine har zaka ji cewar radiyallahu yana masa kirari, yana cewa wai tarahum ka annal mauta fihim hayatuhum wa aqaddumuhum khairul wara bi tabassumi idza ma wadisun kad hani laysa qa'iman maqamaka shafrun fil juyush al aramrani, sallallahu alaihi wa sallam. Wato idan ana yaki in kaga annabi da sahabbai zaka ɗauka mutuwa ce rayuwarsu, kaga ai tsoron mutuwa ce. To idan annabi ya shigo fagen daga sahabbansa suka biyo shi, kai za ka ɗauka waɗannan mutanen mutuwar nan ita ce rayuwarsu. Yasa duk jarum da jarumi dole ji tsoronsu, sallallahu alaihi wa sallam. Tarahum idza ma jitahum mutajidan ka'annaka tudihi alladhi anta sa'idu tarahum ka'anna al-mauta fihim hayatuhum wa aqaduhum khairul wara bi tabassumi.
محمد كنز الله أعلى وأنفأ، محمد نور الله أعلى وأنفأ.
فيهم آياتهم وآتهم خير البرى بتبسم. تراهم كأن الموت فيهم آياتهم وأدنوهم خير الورى بتبسم. إذا ما وئيس قد حنيت قائما مقامك شهور في الجيوش الأرمرمي. تراهم كأن الموت فيهم آياتهم وآتهم خير الورى بتبسم. ففرق أجناد الكتائب فيهم يذوب لأضياف لهم كل مقدم. ففرق أجناد الكتائب فيهم يذوب لأضياف لهم كل مقدم. تراهم كأن الموت فيهم آياتهم وأقدمهم خير الورى بتبسم. إذا ما وئيس قد هنيت قائما فقام كشفور في الجيوش الأرمرم. مقام كشفور في الجيوش الأرمرم. لا إله إلا الله محمد كنز الله. فألقوا خلق الله لا محمد وألقوا نفسا لدى كل مغنم. وألقوا نفسا لدى كل مغنم. فأقبل بدنيا الناس عند نبينا. فأقبل بدنيا الناس عند نبينا. ففيها نوات الوجد أو وقت ما جميع. فيودي ولا يلقي وغير منافس. ترى أكرا بوجه مبسم. أتيتك يا خير البرية أرتجي ملالا جسيما من جواد مقسم. أتيتك يا خير البرية أرتجي ملالا جسيما من جواد مقسم. وتعلم حاجات الأبيد جميعها وتعلم حاجات الأبيد جميعها. أراني سلمت الكل من خير مسلم. عليه صلاة الله ما هم عاشق وما لها ذات بلا المكرم. وآل وأزواج كرام أواجد نجوم الهدى في كل بدء ومختم. وآل وأصحاب كرام أجلة نجوم الهدى في كل بدء ومختم.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a tarihinsa ba a taɓa rawaitowa ya gudu daga wurin yaƙi ko sau da yawa. Ba a taɓa ba. Bai taɓa yin taku guda dan ya juya baya ba. Bai taɓa yi ba. Taku ɗaya. Ka san ko idan gumurzu.